Bismillahirrahmanirrahim. Allon sihiri. Babi na uku. Daga sannan ne Yarima Mangul ma ya dage da baiwa kansa horon yaƙi. Dare da rana kafin cikar lokacin ranar gasar. Ya gama shirinsa tsaf. Nan take kuwa ya shiri shi da mahaifinsa Sarki Alƙas suka dirfafi birnin Zamral tare da dakaru masu yawa suna take musu baya. Ba isowarsu birnin Zamral suka iske cewa garin ya cike maƙil da baƙi daga kowanne ɓangare na nahiyar. Ba komai ne ya haddasa wannan cikowa ba face an zo kallon gasar kisan juna da za a yi tsakanin Yarima Mangul da Yarima Lubainu kan kyakkyawa Yazarina. Kai tsaye Sarki Alƙas tare da ɗansa Yarima Mangul suka wuce fada. Tun kafin su ƙarasa, Sarki Sailur ya fito ƙofar fadar, ya tsaya tare da fadawansa suna jiran su. Ai kuwa da zuwansu, sai Sarki Sailur ya karɓe su cikin tsananin farin ciki. Ya runguma Sarki Alƙas yana mai cewa, "Lale marhaban da babban abokina. Haƙiƙa na yi matuƙar farin ciki da kuka amsa wannan gayyata tawa." Abin da ya ɗaure wa su Yarima Mangul kai shi ne, ba su ga Yarima Lubainu ba a wajen taryarsu. Nan take Sarki Sailur ya kama hannun Sarki Alƙas, ya ja shi zuwa cikin fada, inda aka zauna gaba ɗaya tare da dukkan jama'arsu. A sannan ne kuyangi da hadimai suka yi ta kawo abinci, ruwan inibi, ruwan sha, kowa ya kimtsa kansa. Ana ta hira da dariya, masu shewa na yi saboda santi. A wannan lokaci Yazarina da Yarima Lubainu na can a zaune cikin lambun gidan attajiri Abu Yazarina. Suna hira irin ta ma'abota soyayya. Inda Yazarina ta dubi Lubainu a lokacin da hawaye ya zubo mata ta ce, "Ya kai masoyina, ka yi sani cewa tun daga ranar da na samu labarin wannan gasa da mahaifinka ya shirya, na rasa sukuni, kuma na kasa yin barci. A kullum idan na kwanta a kan gadona, har ya zamana cewa ina ta yin mugayen mafarkai a kan wannan gasa da za ku yi. Don haka koyaushe zuciyata a cikin bugawa da ƙarfi take. Ba ni da abin yi sai kuka, saboda fargabar zuwan wannan rana. Ga shi kuwa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, tunda gobe ne za a yi wannan gasa." Lokacin da Yazarina ta zo nan a zancenta, sai Yarima Lubainu ya yi murmushi, kuma ya sa tafin hannunsa biyu ya share mata hawayen. A lokacin da ya ɗago haɓarta suka dubi juna ya ce, "Ki kwantar da hankalinki ya ke abar ƙaunata. Ki yi sani cewa ni ne da nasara a cikin wannan gasa. Lallai da izinin gunki Salhat babu abin da zai same ni." Ko da jin wannan batu, sai Yazarina ta ji ɗan sanyi, har murmushi ya subuce mata. Amma sai ta sake haɗa rai ta dubi Lubainu cikin alamun damuwa ta ce, "Ya kai masoyina, wai shin menene dalilin da ya sa mahaifinka ya shirya wannan gasa ne? Alhalin na tabbatar da cewa yana tsananin ƙaunarka fiye da komai." Ko da jin wannan tambaya, sai Yarima Lubainu ya ajiyar numfashi, sannan ya dubi Yazarina ya ce, "Sau tari sarki yakan danna son zuciyarsa domin ya nema wa kansa martaba da kima a idanun talakawa. Wannan shi ne abin da ake kira sarauta, kuma shi ne abin da sarki ya yi domin ya kawar da rashin jituwa tsakaninsa da tsohon abokinsa, kuma ya kawar da tsegumi da kace-nace tsakanin al'ummar ƙasashenmu. Idan kin fahimci wannan bayani nawa, za ki gane cewa sarki ya yi daidai bisa wannan hukunci da ya yanke. Lallai ina son ki kwantar da hankalinki, kawai ki ci gaba da yi min fatan sa'a da nasara." Haka dai Yarima Lubainu da Yazarina suka ci gaba da hira har izuwa lokaci mai tsawon gaske. Da zarar ya yi mata sallama zai tafi, sai ta bijiro masa da wata sabuwar hirar da hillatar da zancen mai daɗi, saboda ba ta son su rabu. Yarima Lubainu dai bai ankara ba sai gani yayi dare ya soma, kuma gashi yana son ya je ya yi shirin ƙarshe na gasar faɗan da za a yi gobe. Kawai sai ya miƙe zumbur ya ruga waje da gudu, yana mai cewa sai gobe da safe su haɗu a filin faɗa wajen gasa. Yazarina ta bi shi da kallo kawai tana mai zub da hawaye, cikin tsananin fargabar ganin wayewar gari, domin babu abin da ta tsana sama da wannan gasa da za a yi da Yarima Mangul, saboda gasa ce wadda babu wanda yake da yaƙinin ya faɗi zakaranta. Har Yazarina ta juya za ta koma izuwa ɓangaren da turakarta take, Sai ta hango mahaifinta ya shigo cikin gidan tare da wani baƙon mutum ma'abocin haiba da kwarjini a cikin shiga ta kamala. Ga dukkan alamu dai bafatake ne. Cikin biyayya Yazarina ta rusuna ta gaishe da baƙon. A sannan ne Abu Yazarina ya gabatar da baƙon nasa a gare ta ya ce, "Wannan shi ne Abdul Nasir Ibn Hamza daga birnin Misira. Mai gidana ne a kasuwanci domin shi ne mutum na farko da ya fara aminta da ni. Ya ba ni tsabar kuɗi dinari 100,000 a rayuwata. Kuma wannan kuɗi da ya bani su ne silar arzikina da nake kai yanzu." Ko da jin wannan batu, sai Yazarina ta sake duƙawa cikin girmamawa, ta yi gaisuwa a karo na biyu. Cikin murmushi attajiri Abdul Nasir ya dubi Yazarina, sannan ya dubi Abu Yazarina ya ce, "Tabbas kyan ɗa ya gaji ubansa. Haƙiƙa wannan yarinya tana matuƙar kama da kai." Ko da jin wannan batu, sai attajiri Abu Yazarina ya bushe da dariya. Ya ce, "Haƙiƙa ka yi gaskiya mai gidana." Nan take Abu Yazarina ya ce da Yazarina ta je ta sa kuyangi su shirya wa attajiri Abdul Nasir abinci na musamman, kuma ya gargaɗe ta da kada a dafa masa abinci da nama sai kifi. Ko da jin wannan umarni, sai Yazarina ta cika da mamaki, domin ba ta san dalilin da ya sa aka bayar da umarnin ba, amma sai ta ƙudurce a ranta cewar za ta tambayi mahaifinta dalilin. Nan take Abu Yazarina ya ja Abdul Nasir suka tafi izuwa turakarsa suka zauna. Ita kuwa Yazarina ta tafi izuwa madafar gidan ta baiwa kuyangi umarnin abin da za su dafa wa babban baƙo, kamar yadda mahaifinta ya umarce ta. Daga nan ta wuce izuwa cikin turakarta, ta je ta kwanta domin ta yi barci, amma sai ta kasa. Ga abincinta na dare an kawo an ijiye, amma ko kallonsa ba ta yi ba. Har dare ya raba Yazarina ba ta rintsa ba. Ko da ta ga tunani ya hana ta bacci sai ta miƙe tsam daga kan gadonta. Ta fito izuwa cikin harabar gidan, ta kama tattaki. Ko da ta zo za ta gifta ta gaban turakar da aka sauƙi baƙo Abdul Nasir, sai ta hango shi a tsaye yana nafila. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, domin ba ta taɓa ganin irin wannan ibada da yake yi ba, ba ta ma san irin addinin da yake yi ba. Kawai sai ta ƙura masa idanu har sai da ya idar da nafilar, ya yi ‘yan addu'o'insa ya shafa. Ko da ya miƙe tsaye da nufin ya naɗe sallayarsa, sai ya hango Yazarina a tsaye a can gefe ɗaya ta zuba masa idanu. Al'amarin da ya matuƙar girgiza shi kenan ya ba shi mamaki. Kawai sai ya fito daga cikin ɗakin ya taho gare ta, ya dube ta ya ce, "Ya ke Yazarina, lafiya kike kai kawo a gida cikin wannan dare haka? Ga dukkan alamun akwai wani abu da yake damunki, domin na lura yanayin da kike ciki a farkon zuwa na gidan nan." Sa'ad da Yazarina ta ji wannan tambaya, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa, cikin alamun tsananin damuwa sannan ta ce, "Ya kai wannan attajiri, ka yi sani cewa haƙiƙa ina cikin damuwa matsananciya, wacce ta hana ni barci da sukuni." Nan take Zarina ta kwashe labarin gasar aurenta da za a yi gobe da safe a fada tsakanin Yarima Lubainu da Yarima Mangul, kuma ta jaddada masa irin tsananin soyayyarta ga Yarima Lubainu. Ko da jin wannan batu, sai attajiri Abdul Nasir ya kamu da tausayin Yazarina, ya dube ta ya ce, "Ya ke ‘yata, ki kwantar da hankalinki, zan yi wata addu'a ta musamman a daren nan, domin na nemi sanin sirrin abin da ke cikin wannan gasa da za a yi gobe da safen, domin na sanar da ke abin da Yarima Lubainu zai yi don kare kansa daga sharrin abokin hamayyarsa. Sai dai ni fa da safen zan bar garin nan na wuce zuwa birnin Kisra, don haka ba zan samu damar halartar wannan gasa ba. Lallai da safe bayan na gama kintsawa sai ki zo na sanar da ke wannan sirri." Yayin da Yazarina ta ji wannan batu, sai ta kamu da tsananin farin ciki. Ta yi godiya ga attajiri Abdul Nasir, sannan kuma ta dube shi ta ce, "Ni kuwa ina son na yi maka wata tambaya in ba za ka damu ba." Abdul Nasir ya yi murmushi ya ce, "Ai matambayi baya laifi domin yana neman ilimi ne. Faɗi abin da kike so ki sani ya ke ‘yata." Yazarina ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Ɗazu na ga kana yin wata irin ibada wacce ban taɓa gani ba. Shin ko za ka iya yi min bayani a kan ta?" Ko da jin wannan batu, Sai attajiri Abdul Nasir ya yi murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri, bai kamata na yi miki wannan bayanin ba a yanzu, saboda wasu dalilai. Amma bayan an gama gasa za ki iya tambayar mahaifinki wannan tambaya da kika yi min. Lallai zai ba ki cikakkiyar amsa. Amma zai fi kyau ki bari sai bayan an gama wannan gasa ta neman aurenki. Sai da safe, ina mai sauraron zuwanki kafin in tafi." Ko da gama faɗin haka, sai attajiri Abdul Nasir ya juya ya koma izuwa cikin ɗakinsa, ya rufo ƙofa. Ita ma Yazarina sai ta juya da sauri, ta koma turakarta, zuciyarta cike da farin cikin wannan bishara wacce attajiri Abdul Nasir ya yi mata, domin ji take yi kamar ta samu cikakkiyar natsuwa da kwanciyar hankali. Washegari kuwa, da sassafe fadar Sarki Sailur ta cika ta batse da jama'a. Duk inda mutum ya hanga babu abin da zai gani face kawunan bil'adama rututu. Abin da ya ɗaure wa jama'a kai shi ne, Sarki Sailur da Yarima Lubainu ne suka fara zuwa filin fadar. Tun kafin jama'a su cika, sannan sai ga Yarima Mangul da Sarki Alƙas sun shigo fadar. Yarima Mangul ya yi gagarumar shigar yaƙi ta jan silke, hatta kufan takobinsa, hular ƙarfen da ya sa da takalman ƙarfen da ke ƙafafuwansa duk jajaye ne. Shi kuwa Yarima Lubainu, shigar fararen silke ya yi, farar takobi gami da farar garkuwa mai hoton zaki a jikinta. Ko da shigowarsu Yarima Mangul cikin fadar, sai jama'a suka kaure da shewa da tafi, maroƙa kuwa suka kama kirari, makaɗa da masu busa suka kama aikinsu. A can gidan attajiri Abu Yazarina kuwa, hankalin Yazarima a ɗugunzume yake, domin tun da asuba ta yi wanka ta kimtsa ta tafi ƙofar ɗakin baƙo Abdul Nasir. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.